'Yan TikTok, malamai da magama garin mutane sun yi cakan Nafisa Abdullahi. An kashe wata malamar Islamiyya, an ƙona ta ba bisa haƙƙi ba. Lamarin Nafisat Abdullahi ya fara bawa mutane tsoro, domin ko da zarar ta dawo Najeriya sun samu zama da wannan daraktan Nasiru Ali Koki. To sun dinga zaro zantuka kenan da ke cin karo da koyarwa da tarbiyya addinin Musulunci. Wanda sai ka kasa gane wayar da kai take yi ko wani sako take son ta isar, ko wata ajanda take da ita da ta bawa kanta sani. Domin ko shirin nata ne, gidan TV ɗinta ne ta buɗe, take shirya komai ta komai da kanta, balle a ce wasu ne suke saka ta. A wancan karan haka ta zo da batun buɗe gashi da sa matsatsin kaya, ta ce ta san ba kyau amma sai ta yi. Aka ce saboda me? Ta ce ganin dama. Kuma da zarar ana cewa ta bari, da zarar take ƙara jin sai ta yi. Da sauran maganganu da ta yi, da ta jawo hankalin malamai suka yi ta maganganu a kanta. Wasu na la'ana, wasu na kawo mata hadisai da umarnin Allah da ma'aiki, da tsinuwar da Annabi ya yi wa mata masu irin wannan hali. Kafin wannan ma, in ba ku manta ba, shekarun baya ta yi magana akan almajiranci, wanda wannan dai tana da ɗan ƙamshin gaskiya. Wanda tsarin yadda ake haihuwar yaran ana tura su bara a watsar ba kulawa, da dama an bata gaskiya. Amma yanayin yadda ta kalubalanci haihuwar da karatun Allah, sai da ya jawo mata zagi da shan tofin alatsi ne. A wannan karan ma, Nafisa ta sake zunguro sama da kara, inda aka yi mata ca kamar yadda aka saba, wanda wannan karan wani ɓangare ta taɓo, da kuwa inda ba su da addini sai sun yi mata raddi. Domin ko duk duniya da arna da musulmi da kirista da marasa addini, kowa ya yarda da aure. Kuma aure wata ɗabi'a ce ta ɗan adam tun kafin zuwan addini ma, wanda hatta dabbobi wasu suna zuwa da shi tun daga ciki, irin su tsuntsaye, tattabaru da sauransu. Inda ta nuna babu komai a cikin auren sai bautar da mata. Wannan magana ta jawo mata sharadi daga malamai har ma ba za su kirgo ba, manyan malamai da matasa da ɗaliban ilimi, kai har ma daga magaran mutane da ma 'yan TikTok da sauransu. Wanda wasu na aibata ta da kalubalantar ta, ko dai ba aure ne ita ya samar da ita ba. Wasu ko na cewa mahaifiyarta ita ce babbar baiwar, wasu ma na kalubalanta yadda take da sha'awarta a wannan shekarun tana cuɗanya da maza da kuma yawon ƙasashe da kwana hotel-hotel. Ba iya nan Nafisa ta tsaya ba, har da inda take magana akan hotels ɗin, inda ta bayyana ɗakin Ka'aba ma hotels ne suka kewaye shi. Me yasa ba cewa iskanci ake yi a ciki? Kuma ma ana shiga maza da mata, inda Nasiru Ali Koki ya ce har iskancin ma ana yi, wanda wannan ma wani ɓangare ne da aka yi ta yi mata raddi.
Tantiriyar karuwa, yar nanaye, yar tazubar, ta fito ta yi attacking hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wacce asali ma ba ta da shi, wacce ba mu da tabbacin ma ita a wani kabila ko a wani addini ma aka samar da ita, ba ma sani ba. Da yake Kano dai gidan kwashe-kwashe ne kawai, ta zo dai Kano ta zauna, amma ba a san ma daga wace duniya ma ta kullo ta zo Kanan ba. Da yake an wayi gari akwai wasu addinai wanda suka yadu musamman a tsakiyar Najeriya nan, wanda ba addinin Musulunci bane, ba na Kirista bane ba, wanda su aure ba abin alfahari bane a gurinsu, kawai kama in kama ake yi, duk wacce ya ga ta mai ya kama ta, kawai ya je ya sadaka da ita, ya haifi wacce ya ga dama. To ba mu sani ba ko daga irin wannan addinan ma ta fito ta shigo Kano, ta zo ta zama 'yar Kano, kuma take nema ta yi attacking hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kika ce ba za ki yi aure ba, babu ruwanmu da ke, ki je ki zauna biki auren ki ba. Amma fitowa ki kalubalanci mutane cewa wai ba abin alfahari bane mutum ya haifi ɗa dan ya mai addu'a, abin da ta faɗa kenan. Wai ai wannan ba wani abu bane, wai ka ce wai baka san ma me kake ba in ka ce za ka haifi ɗa wai dan ya maka addu'a. Ta ce baka san me kake ba. To ban yi mamaki ba, domin shi manyahun yashalul hawanu alaihi, wato walakantacce yin walakanci a gurin shi ba komai bane ba. Inda ta san meye addu'a, meye ɗa, ta san waye Allah, menene abin da za a je a tarar a gurin Allah, da ba za ta faɗi wannan magana ba. Amma da yake tantiriyar jahila ce, gantalalliya, yar ta zubar, bata san menene wato addu'a ba, bata san meye addinin Musulunci ba, bata san meye ɗa ba, sai ta zo take kushe shi a bainar jama'a, kuma tana ganin wai ita yar boko ce, ita ta cinye ne take faɗan haka.
Sannan gaba na biyu wanda za mu ba ta amsa a matsayinta na jahila, ba ta san addini ba, ba ta san duniya ba, bari mu ba ta amsa a duniyance. Na farko, ita dai ba kowa bace ba, ko a Jos ita ba kowa bace, ko a Jos garinsu ita ba kowa bace ba, banzan bazara ce, kusan wannan abin da kyau. To mu kalli a duniyance waɗanda suke su ne ake ji da su a duniya.
Sun yi aure kuma suna girmama aure. Idan ka ɗauki Margaret Thatcher ko Thatcher, ita ce the longest serving prime minister a Britain in modern history. A cikin shekara 100 ba a yi wani prime minister da ya fi ta jimawa ba a matsayin prime minister Birtaniya. To ta yi aure kuma tana da miji. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ta yi aure tun 1951, ba ta rabu da mijinta ba har sai da ya mutu a 2003. Shekara 52 ta da mijinta, ita kuma ta mutu bayan shekara 10. Mu ɗauki Queen Elizabeth, ƙarshe dai a duniya kenan ai, a ce sarauniyar Ingila. To sarauniyar Ingila tana da miji, ta yi aure tun a lokacin babanta ma King yana raye. An gane ko? Tana 'yar sarkin Ingila, suna mulkan duniya a lokacin, amma ta yi aure tana yarinya karama tun 1947 ta yi aure, kuma tana tare da mijinta, ba su rabu ba har 2021 kafin mijin ya rasu. Ina fata an gane, sama da shekara 70 suna tare da mijinta. Shekara 74 ta yi da mijinta kafin ta rasu bayan shekara ɗaya. To kaga idan Queen za ta yi aure, Margaret ta ce za ta yi aure, ke wace ce? Har ki mutu ba za ki kama farcen su ba a matsayi a duniya. Ki san wannan abin da
Wai mace ɗan musulma ta zo tana cewa ita bata ma ga amfanin aure ba, bata ga amfanin aure ba in ban da bautar da mace. To waye bautar da ita? In bautar wanne, waye bautar da ita? In bautar namiji ne, haka ta ce ko? To ku zo mu je gidan annabin Allah mu ji me za ta ce a gidan. Mu tafi gidan annabin Allah da ita, Nana Fatima. Nana Fatima radiyallahu anha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Nana Fatima da kuke gani tsoka ne daga jikina. Ya sirruha ma ya sirru ne. Duk wanda ya faranta ran Nana Fatima ne ya faranta ma. Duk wanda ya bakanta ranta, raina ya bakanta. Ku sani, a shimfiɗan mutuwarsa sallallahu alaihi wasallam, da ta ga halin da yake ciki, hankalinta ya tashi, bai iya magana, ya mata ishara ta zo, muryar shi ma bai iya ɗaga saboda tsananin jinya. Ya faɗa mata magana a kunne, sai aka ga ta fashe da kuka. Da ta koma ya ga hankalinta ya tashi, kukan yayi yawa, ya ƙara isara ta zo, ya ƙara faɗa mata magana, aka ga ta fara murna tana dariya. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce da ita, dan Allah me ya ce miki? Ta ce la, sirrinsa ba zai fita a bakina ba. Bayan ya rasu, Nana Aisha ta dawo ta ce, dan Allah me ya ce miki? Kar ya zamto na alkhairi ne su ce mana. Ta ce al'ana fa na'am, yanzu na iya gaya muku cewa farko da ya sa ni kuka, cewa ya ciwon nan ba na tashi ba. Na biyu, ce min yayi ni ne na farko da zan biyo shi gidan aljanna, da nassin hadisi yar aljanna ce. Ta zo wata rana, Sayyidina Ali mutum ne mai jama'a, mai son taimakon jama'a, ana girki a gidansa yana ciyarwa, aiki ya mata yawa. Dokin da Sayyidina Ali yake hawa ya je yaki, ita take masa ciyawa ta bashi abinci. Dokin da yake hawa ita take bashi abinci. Ta ce mishi, kai min izini in je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji kamar an ce akwai bayi a gidan nan, in samu ko yarinya ne mai taya ni aiki. Sai na Ali ya tausaya mata, ya ce ki je. Da ta je taras Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan, ya fita, abubuwa sun masa yawa. Sai ta gaya mana na Aisha radiyallahu anha cewa dan Allah akwai yarinya gidan nan baiwa, a taimaka min da ita, girki yayi yawa, da na sauke tukunya da anjima na daura, ba hutu. Da na Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, ta ce ga saƙon na Fatima, ko za a duba mata, ko za a duba mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mana na Aisha komai ba, sai tashi ya wuce gidan. Sayyidina Aliyu kaninsa ne, ita kuma diyarsa ce. Afwan, haka ne, haka ne. Ya tafi gidan, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafansa mai albarka sai da ya taka shimfiɗan mu, sai da na ji sanyin kafansa a kirjina. Yana zuwa ya ce, ke ce kika ce a baki baiwa da kaza da kaza da kaza? Ta ce ƙwarai, ga dalilin, gashi gashi gashi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa na zo in samu sararawa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai baiwar ba babu ba. Ya ce, ya kena na Fatima, in kin zo bacci ki ce subhanallah sau 33, alhamdulillah sau 33, Allahu akbar sau 34, ba 100 kenan ba? Ya ce ya fi bai wanda zan baki. Wallahi haka annabi ya koma bai ba.
To akan me ne me point in yin auren? Ki je ma ki auren, sai ya zama na rayuwanki da kike yi kafin ki auren kin ma fi jin daɗi. Me point in yin auren?
Ta ko za ki ga dalilin yin aure? Ai wasu 'yan matan ma a yanzu sun ma fi wasu matan auren sanin me ake yi a aure. Ta aure zai ba ku sha'awa bayan duk abin da ake yi a auren ba abin da ba ku sani ba? Kun ma fi wasu matan auren sanin wasu abubuwan da ake yi.
Me point in yin auren?
Dalilan yin aure suna nan da yawa. Wa kike tambaya? Ba mu muka ce a yi auren nan ba. Allah ne ya ce a yi aure. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i. Ku aura daga cikin mata waɗanda suka yi muku. Dan turo ki aka yi ki rusa musulunci, muna nan. Idan kuma Allah kike tambaya dalilin yin aure, to ki jira amsarki a jahannama. Nafisa.
Sorry.
Musuluncin, musuluncin, fitan, fitan, fitan mana.
Ke, wai tsaya dan Allah, ba sai da aka yi aure aka haife ki ba? Ba sai da maman ku ta auri baban ku ta, okay, ko ba sai da baban ku ta auri baban ku tukunna sannan ta haife ki ba? Okay, kin kushe ta yanda aka kika zo duniya kenan. Ke yarinya, bari ki je mu gaya miki gaskiya, kin zama guzuma ne, kin tsufa babu aure, kin rasa wanda zai aure ki. Saboda duk ɗan kirki iyayen shi ba su taɓa bari ya aure ki ba. Kin ga Rahama Sadau ta yi aure, ke baki aure ba, shi yasa kika fara ke baki niyyar yin a ƙarya kike, kin rasa mai auren ki ne, shi yasa kike zo kina wannan propaganda ke ba za ki aure ba. Wace ke? Waye san ki? Me kike da shi? Mu a ganin mu baki da shi, saboda ba mu taba ganin kin yi wata gidauniya kin taimaka ma wani ba. So you have nothing, saboda ba mu taba ganin kin yi taimako da kuɗin da kike tunanin kina da shi ba. Kina ne ni ba zan yi aure ba, wace ke? Nicki Minaj ma aure take. Ke, Queen Elizabeth, shugaban sarauniyar Ingila, ita ma ta yi aure, balantana ke.
Sabuwar saran da wasu matan suka ɗauko, sai ka ga mutum mace ta kafa waya tana cewa wai aure ba dole ba ne, kaza kaza, ina ana aure ne don a haihu, a yi alfahari da 'ya'ya, me ya mutu ya dawo. Malama, ki ma mutane shiru. Ai duk mun san irin ku. Eh, a san da cewa a musulunci aure ba dole ba ne, amma akwai mutanen da fa wajibi ne fa su yi aure. Duk mutumin da ya san cewa ba zai iya kamewa ba kuma lafiyansa ƙalau, to aure fa ya wajaba a kansa. Har kuke za kuke raina mana hankali da wannan kalaman naku. Kaza kaza, aure ba dole ba ne. Sai bayan kwana 2 sai mugan kuna chatting da mazajen mutane, kuna exchanging ɗin word ɗin banza na batsa da mazajen mutane, amma kun ce aure ba wajibi ba ne. To idan ba aure ba wajibi ba ne, me yasa ba ka kamewa? Sai ku dinga kamewa, sai ku yi wa'azi. Amma duk wanda ta ɗan sha abubuwan da ba su gaya mata gaskiya ba, yanzu tana kafa waya tana wa mutane ki bar wanda za su yi aure su yi aure. Kuma wanda suke son su yi aure su yi aure. Ke da ba kya son aure, ra'ayinki ne wannan. In kina son kamar kina ga kamar za ki iya kamewa, sai ki kame. Amma kun zo kuna wani wai har wani topic ne ma da ake yanzu. Ni aure sun yi sun wanda suka yi auren ma ai ba jin daɗin. Kowa ne ya taru ya zama kaman ke? Dan wance ta yi aure ba ta ji daɗin aure ba, sai aka ce miki A ba in ta yi A ta yi aure ba ta ji daɗin aure ba, sai aka ce miki B ma in ta yi aure ba ta ji daɗin aure ba. Ku zauna kuna wasu maganganu kuma ku kuke bin mazajen mutane. Mun fa san abin da ke faruwa, mun fa sani. Duk mutum da take da lafiya ba ta iya aure ba, za ta dinga jin da dinga bin mazaje. Haka zalika namijin da ya ce shi ba zai yi aure ba kuma yana da lafiya, dole ya dinga bin mata kamar tsohon bunsuru. Yawwa, duk abin da addinin musulunci ya kawo, idan kai ba za ka yi ba, ka ba wanda suke so su yi su yi. Ba wai ka dinga wani discouraging ɗinsu ba. Me haka? Har aure ba dole ba ne, amma gobe an ganku da chatting da mazajen mutane. Kwartayen banza, kwartayen wofi. Kuma wanda za su yi aure su yi aure, da Allah ba ma son iskanci. In ke ba kya son yi aure, ki zauna a haka mana. Sai aka yi yaya. Ha.
A jiya Ladi 21 ga wannan watan da muke ciki, wani mummunan ibtila'i ya faɗa wa al'ummar unguwar Maraban Jos da ke Kaduna, inda wata malamar Islamiyya mai suna Ummul Khair ta haɗu da fushin fusatattun matasa suka yi mata dukan mutuwa gami da cinnawa gawar ta wuta, bisa zarginta da satar yara bisa kuskure. Yadda rahotanni suka bayyana, Ummul Khair dai malamar Islamiyya ce. A ranar kuma ya kasance wani malamin ta yana gudanar da mahadara a gaban unguwarsu, wanda da tare ma za su tafi da wasu ɗalibanta. Sai Sai suka yi gaba, kasancewa bata gama shiryawa ba. Ko da ta shirya ta kama hanya, sai ta rasa gurin da ake muhadarar, inda ta tare wasu yara tana tambayar su. Wasu mata da ganin haka suka fara yi mata kururuwar ihun barauniyar yara, ba tare da ɓata lokaci ba aka tara mata jama'a. Sai dai wani abu mai ɗaure kai shine an yi nasarar kai ta ofishin 'yan sanda, inda har mijinta da malaminta da wasu daga cikin waɗanda suka santa sun zo ofishin sun ba da shaida sun santa ba barauniya ba ce, amma mutane suka ci gaba da tada tarzoma sai an ba da ita. Inda su kuma 'yan sanda suka sanar da cewa barazanar tarzoma ta sa an ba da umarnin su ba da ita, inda suka ba da ita ga matasan, wanda kuma take suka yi mata dukan mutuwa har ta ce gagarin kuna. Ba su ƙyale ta haka ba, babur ɗin malamin nata da yake gudanar da muhadarar da za ta je, da ya zo ba da shaida a kanta, shi aka ɗora a kanta aka ƙona su gaba ɗaya. Jama'a kafofin sada zumunta na tattar da Allah wadai da wannan ɗanyen aiki, inda ake ƙara kira ga hukumomi da su yi bincike su hukunta duk wanda suke da hannu a cikin wannan ɗanyen aiki, gami da tuhumar 'yan sandan da suka damƙa matar ga matasan har suka yi wannan aika-aika.
Gari ya waye, ba gidanta na kwana ba, dama ɗin wani gida na ajiye ta ina haya. Sai aka kira ni aiki tun da daddare, aka kira ni zan je duba mota a Malali. Da na zo gidan sai muka gaisa, na ce mata to ni zan je aiki ina sauri. Sai ta ce mun to shikenan ba damuwa, Allah ya tsare. Sai na cire naira 10 10 sai na ba yara na. Na ce musu sai su na fita zan tafi, sai na dawo jallabiyar nan ne a jikina, sai na ce ya aka yi, na ce singlet ɗina. Sai ta ɗauko min sai na sa. Na fita sai ta aika yaro ta ce ya kira ni. Na dawo cikin gida ita ce mun za ta je makarantar malama Madiya. Ta gayyace su wa'azi, malamin su ta kira ta. Sai na ce mata to shikenan babu damuwa, to yaran nan fa? Sai ta ce mun babu damuwa, za ta dawo ta samu ta musu abin da za su yi. Kuma dama tana koyarwa a islamiyyar da take ƙarfe 2 na rana.
Wato malama ce?
Malama ce na makaranta. Ɗaliban malam, ɗaliban su Malam Umar. Ɗaliban su. Na tafi na hau mota na tafi. Ina can ina cikin yin aiki sai wani ya kira ni da wata baƙuwar namba. Da na ɗaga sai muka gaisa da shi, sai ya ce mun kana da mata Ummul Khairi? Sai na ce eh. Sai ya ce mun ta ce NDC kake aiki? Ya ce eh. Kana NDC ne? Na ce ina Malali. Sai ya ce mun to an samu matsala ba, kana ina ne? Na ce ina cikin gari. Sai ya ce to matanka ta zo da sunan tana neman wani makaranta za ta je wa'azi, amma mutane sun kama ta suna zargin ta ta saci yara. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce makarantar malamin Madiya kenan. Abinda na fara gaya mai, sai ya ce mun lalle haka ta gaya mai. Sai ya ce mun to makarantar ba unguwar yake ba, amma ta tsaya tambaya, shine aka zo aka same ta haka. Sai ya ce mun wannan abun fa ba ƙaramin magana ba ne, ina da wakili. Ina ɗaga waya sai na kira abokina mai gidan kuma Suleiman, shi ma mai unguwa ne. Sai na ce mai kaji halin da iyalina take ciki. Sai ya hau mashin sai ya tafi. Yana tafiya sai na kira shi, sai ya ce yanzu ne ya zo wurin, bari ga shi ga mai unguwa. Sai na sake kiran shi, sai ya ce mun kai babu komai, Allah ya ai makaranta za ta je wa'azi. Sai na ce mai eh, ni na duba waya na yanzu na yi missing lambobi, ba ni da lambar malamin su yanzu, amma bari in kira a je a samu malamin a mata bayani. Sai ya ce mun to shikenan babu damuwa, yanzu mutane sun yi yawa a wurin nan, bari ya yi ƙoƙari ya kira DPO a ɗauke ta a zo police station. Mun yi waya haka da shi, sai na kira wata yayana wanda tana nan ƙasa tana zaune, sai na ce mata ga halin da nake ciki, iyali na gashi gashi, saboda mun zauna gida ɗaya da ita. Shine sai ta ce mun to bari yanzu ta yi ƙoƙari, ai malamin ma za a iya samun ta a gida. Sai na ce ai tana wurin wa'azi. Ta ce bari ta kira ta a waya. Sai na sake kiranta in ji ya ake ciki, sai ta ce mun ai ta kira malama, malama ta ce mata to bari ta kira Malam Umar, suna tare da shi ma, shi yake wa'azi a wurin, zai je wurin. Suna station ne ko suna wurin? Nace suna tsallake. Daga haka ina cikin aiki ba ni da mota ba, ke ba aiki. Sai ya ce mun wannan ba ƙaramin abu ba ne. Sai ya ce mun ka hau abun hawa ka tafi. Sai na hau mashin daga Malali na zo Kawo. Ana ta kira na waya, ana ta kira na, aka ce a police station, wannan abu ba mai yiwuwa ba ne. Sai na tare mai mashin na ce nawa zai kawo ni Maraba? Sai ya ce 2,000. Na ce mu je. Kafin haka na kira wani yayana wanda shine sanadiyar zuwa na nan.
Malam, a taƙaice dai sun kashe ta.
Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa.
To karama kalla, kusan iya cewa wannan lamari a gaban ka ya faru na wannan lamari, kuma duk da ita ma kusan iya cewa ɗalibar ka ce.
Ai ba kusan ba, ɗaliba ta ce. Ɗaliba ta ce, kuma a tare da taimaka mana take da sauran makarantu, mu ne muka sata. Kuma ni ne nake wa'azi a Tasihul Iman, nake muhadara. To 'yan makarantansu sun taho, 'yan makarantansu sun taho, ita kuma bata san wurin ba. Ta zo ta samu wasu mata tana tambaya ina ne ake wa'azin nan na makarantar Malama Mardiya. Kawai matan nan suka sa ihu suka ce ɓarauniyar yara. Idan ɓarauniyar yara ne, ina yaran da ta sata? Da wasu yaran a gani?
Amma kai ta yaya aka ka samu labari aka zo ka samu matan?
Ai goya aka yi mu, aka ce maza maza in zo gurin su, gashi na an zo da ita. Na zo ba da shaidan cewa wannan malamin ba makarantar mu na Irshadul Umma da take kasan Malaba, mu tana daga cikin malaman da suke karantawa wurin. To da suka zo lokacin jifa yawa, 'yan sanda sun yi ƙoƙari bakin gwargwadon iyakan yawansu, abin ya rinjaye su, an fi ƙarfin su. Nan take suka jawo ta, suka kashe ta, suka ɗauki mashin ɗina da na zo da shi.
A dalilin ka cece ta?
Eh, garin mu cece ta. Aka suka ɗauki mashin ɗina suka ɗora akai suka banka wuta.
Yanzu dai an ce ta an ƙona.
Ta rasu.
Ga sunan mijin na da kuka ce?
Aliyu.
Dan wannan gari ne?
Dan Malaba ne. Da ka je masallacin Hijira kana gangarawa ga wurin. Dan haka wannan mata ɗalibar mu ce. In ɓarauniyar yara ne, to na yaran ta satan?
Babu.
An turo musu cewa an ganta da yara biyu, yaran wa? Ina yaran suke?
Da gaske ne ana cewa akwai 'ya'yanta lokacin da wannan lamari ya faru?
Kwarai kuwa. 'Ya'yan da ƙanana sun zo lokacin sun ce da wuta.
La ilaha.
Saboda tsabar rashin bincike.